Ga titiɓiri mai a satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da Ashafa, a cikin Ashafa akwai hadisin yi wa Annabi sihiri. Idan ya isa ya haifu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun Ashafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan Annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci. Babansa ya karantar da wannan hadisin, in ya isa ya haifu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset aji fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau. A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu fadlil ghazwi fil bahari, babin da yake bayani akan falalar yin yaƙi akan teku. Imamu Muslim ya kawo hadisin da sanadi har izuwa Anas dan Malik. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala Ummi Haramin. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haramin bintu Milhan, yar Milhan, fatut'imuhu, kuma ta ba Annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin ɗin nan matar Ubada ta ɗan Samitu ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To iya waccan gabar ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da yayi da na gani da ido na, ba labari aka bani ba, sai ya ce wai ai ita wannan Ummu Haramin ɗin ba ta da wata alaƙar jini da Annabi. Ai na faɗa in ba a nan ba ko a wani waje cewa matar fa ƴar uwar Annabi ce fa. Kamar kai ne yau ka shiga gidan yar babanka ko yar babanka, ba za ka zauna ita ta rene ka tun kana ƙarami. Dan ka kwanta a jikinta wani abu ne? Dan ka ci abinci a gidan yar babanka ko kanwa babanka sai ya zama wani abu? To bari mu gaya maka malaman musulunci da suka faɗi wannan maganar, ba da ka muka faɗe ta ba. Nan wannan littafin da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhin Sahih Muslim ne na Alqadi Iyad mai Ashafa, wanda aka gada a gidanku ana karantarwa. In makiyin Annabi ne shi ma sai mu ji. Mai Ashafa, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya kawo magana shi ma magabatansa, ya ce ƙala bin Wahabin, Abdullahi bin Wahabin almajirin Imamu Malik ne, a gaban Imamu Malik ya karatun Muwadda. Abdullahi dan Wahabu ya ce wa Ummu Haramin hazihi, ita wannan Ummu Haramin da ake maganarta, ihda khalatin nabi min rada'a, ɗaya daga cikin gwaggwannin Annabi ce ta shayarwa, ma'ana ‘yar uwar mahaifiyarsa ta shayarwa. A ƙa'ida duk wacce ta sha nono ɗaya da mahaifiyarka ita ma ta zama me? Mahaifiyarka. Wa ummahatukum min rada'a, ta zama uwarka ta shayarwa. Duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, ko mun girman ka ko a ina kake? Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan nema, kana yadkhulu indaha, Annabi yake zuwa wajenta, wa ya amalu indaha, yake yi sakewa a wajenta, yayi abubuwa, wa ya namu fi hijriha, yayi bacci har akan cinyarta. Amma saboda tsinannu ne ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta Annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin yab babarsa, za ka yi masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun Annabi kuke musu wannan sharrin? Mutanen banza lalatattu, kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku kun haifu, ba zage zage za ku rinƙa yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta, littattafai za ku ɗauko, amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata 'yan tasha suna zagin malaman musulunci. To ba ma tsoron ku. In kun ce kuli mun ce cas. Alƙadi Iyad ya ci gaba da cewa wa ƙala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, Imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa, aw li jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna Umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan Annabi, min Banin Najjari, daga kabilar Banun Najjari ne 'yan Madina.
Haka wannan ita ce Ummu Haramun da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce annabi kaza kaza, an ce annabi kaza kaza. In ka haifi cikin mahaifiyarka a ilimi ba zagi ake ba, littafi zaka ɗauko ka karanta. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Amma wannan shiriritar da wannan shirman da wannan sakarcin an wuce shi a wannan duniyar yanzu, an wuce shi a wannan duniyar. Da haka duk yaran da kai mana magana da shi za mu iya maka magana da shi. Ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kada wani ya ɗauka zai mana wauta, ya ɗauka za mu kau da kai sai in mun ga dama. Amma akan addinin mu ka ɓatar da mutane, ka yi ƙarya, ka yi magana da molanka ta jahilci, ka ɗauka cewa wai kai wane ne ba za a tanka maka ba, duniya ta wuce wannan. Ina fata an gane. To wannan dangane da gaɓotari ɗan malam kenan. In ka dinga mun dinga. To sannan sai titiɓiri shi kuma mai maganin gargajiya. Ina ce masa mai maganin gargajiya kamar yadda na faɗa ba don raina sana'a ba, amma kun san masu maganin gargajiya suna da wata ɗabi'a yadda suke zubar zance a wajen tallan maganin gargajiya, a ce magani ɗaya yana maganin cuta 100, to sun ɗauka ilimi ma haka ake yi. Irin wannan surutun na tallan maganin gargajiya shi yake wa ilimi, sai ta zubar zance yana shirme. To wannan shine shi kuma abin da za mu amsa masa da shi, sai mun danna kun ji me ya faɗa, to sannan sai mu bashi amsa.
Daga Sahihul Bukhari. Bismillah. Wato Allah ma akwai wani abu. Har yanzu mutane sun mance cewa yanzu ba zamanin da ba ne. Yanzu muna da kafa ta watsa labarai, bai yiwa kawai ka je ka yi mana sharri shikenan duniya ta yadda.
Gaskiya ne.
Da ne duk abin da kuka faɗa a kanmu sai a yi shiru ba yadda muka iya, saboda ba mu da kafin watsa labarai. Amma yanzu duk abin da ka faɗa, to yadda kake da baki muna da baki.
Gaskiya ne.
Abin da nake mamaki shine wai yanzu gani gani yake da sharri zai yada da awashi. Wai aqidar shi sai yayi sharri. Saurara ka ji. Mu ka san abin da Alkur'ani ya gaya mana. Mace mai haila rungumar ta ma ba kwata kwata.
Gaskiya ne.
Kuma babu iyakar kwanaki, hatta ya ɗaurna, hatta ɗinnan lilgaya ne, har zuwa ranar da jinin nan zai ɗauke. Matukar jinin nan bai ɗauke ba, ko kwana nawa za ta yi haramun ne a rungume ta ma balle a yi mu'amala da ita.
Gaskiya ne.
Amma ƙarar za ka ji wani yana cewa to su da suka ce Ƙur'ani kaɗai, ai suna mu'amala da matansu suna al'ada. Amma ka ji wani makiyin Allah ya ce ai wani ma ya kira shi ya gaya mashi. A'udhu billahi.
Kuma ba karatu.
Tambayar da zan yanzu kai kana ganin da sharri zaka yada aqidar ka, me za ka wani gaskiya? To in kana neman jima'i da mai haila, ga yanan cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Ga yanan cikin hadisi, bari mu karanta maka kaji. Na farko bari mu fara da Bukhari, wato a cikin hadisi na 300 daidai sai aka ce wai Aisha ta ce shi Annabi Muhammad wa kana ya amurni, wai yana umarta ta fa attazir in daura gyautin fa yubashiru ni, sai ya ci gaba da rungumata wa ana haidun alhali ina haila a hadisi. Amma shi Qur'ani ta yi kul wala taqrabu kan ma ku kusance su. To saurara ka ji, ga Bulugul Marami ko mace cewa ye mai hailan ma kana iya saduwa da ita ko da tana cikin hailai, to sai kai sadaka da dinari ɗaya ko rabin dinari shikenan.
Inna lillahi.
Gashi Bulugul Marami shi ma an daga shi mai kwamfuta, ga Bulugul Marami a hadisi, mu kuma Qur'ani ana bayi. Haram ka sha Bulugul Marami. Bulugul Marami hadisi na 157 yace wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi yati imra'atahu wa hiya haidun. Wai idan mutum ya zima matar shi tana haila sai ya mu'amala aure da ita. Kala wai sai aka ce annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin, in kawai ya sadaka dinari ɗaya ko rabin dinari shikenan. Yanzu misali kana da mata wai tana haila, sai ya zama kana so kai mu'amala da ita, to tana haila wai kana iya mu'amala da ita sai kai sadakar dinari ko rabin dinari. Ji kazanta da Allah. Amma kai da kake da wannan kazanta a littafin ka, kai za ka yi ma mai bin Qur'ani sharri ka ce.
To ina jin sako ya fito. Idan kun fita in kun fahimta ta fuskar ilimi banda labaran, matsaloli guda uku ya kawo. Matsala ta farko, rungumar jikin mai al'ada. Matsala ta biyu, jima'i da mai al'ada, wanda ya ce wai wannan akwai a hadisi. Matsala ta uku, Idan kana son ka sadu da mai al'ada, kawai ka sadu da ita, amma kai sadaka da dinare ko rabin dinare. To mas'ala ta farko, rungumar jikin mai al'ada, shi a wajensa kamar yadda ya faɗa, ƙur'ani ya ce babu rungumar jikin mai al'ada, haka ya faɗa. Idan kun koma za ku ji. To wannan ina ce da shi na ƙalubalance shi tun daga ɗigon baɗin bismillahi zuwa sinke ƙashashen minal jinnati wan nasi, ya kawo ayar da ta ce kada a rungumi jikin mai haila. Ya ce wala taqrabuhunna. Shin kalmar taqrabuhunna rungumar jiki take nufi? Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata in suna haila, ana nufin kada a taɓa jikinsu? Na farko, kalmar al'itizal a larabci shine janye jiki idan ba a yi ƙaidinta da wani abu ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in lam tu'minu li fa'tazilun, in ba za ku yi imani da ni ba ku janye jiki daga gare ni. Kamar yadda Allah ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu. I'tizal, i'tizal ga su ana nufin janye jiki. To amma tunda ba a yi kaidi ba, wannan shine asalin ma'anar kalmar in an yi idlaƙin ta. Amma su ka mata fa aka yi fa'tazilun nisa a fil mahidi, ku nisanci mata a wajen hailarsu. Kaga an yi kaidin inda za a yi nisanta, wanda kuma ita ayar tana da sababin sauka. Sababin saukarsa shine Yahudawa da Nasara, idan matansu suna, Yahudawa kai a Madina, idan matansu suna haila ba sa zama da su gida ɗaya, ba sa cin abinci tare da su, ba sa komai tare da su. Wannan ya sa sahabbai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira ya zo Madina, suka ce me za mu yi da matanmu idan suna al'ada? Sai Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku komai da su amma banda me saduwar aure. To shi wannan mutumin yanzu alamar ta nuna yana kawo maganganu daga littattafan hadisi. To amma abin da muke kalubalantarsa, in ya haifu duk littafin hadisin da ya kawo ai akwai sharhi, sai ya koma ya ga me masu sharhi suka faɗa sai ya hukunta mu da shi. Amma ba mu mun yi gabas a littattafanmu shi kuma ya yi me yamma ba. Wannan littafin da yake hannuna Sahihul Bukhari ne, shi ya fara kafa hujja da shi. Zan karanto hadisin kuma sharhinsa ne Fathul Bari, sai ka ji me Fathul Bari ya fassara hadisin da shi. Kalmar da hadisi ya faɗa Ƙur'ani bai faɗe ta ba. Ƙur'ani caye fa atazilu kuma ya ce wala taqrabu, amma shi kuma hadisi caye yubashiruni. An gane ko? Kaga Ƙur'ani bai yi amfani da wala tubashiruhunna a wajen mai haila ba. Ballantana ka ce Ƙur'ani ya ce wala tubashiruhunna, shi kuma hadisi ya ce yubashiruni, kaga an samu akasi. Shi Ƙur'ani caye fa atazilu kuma ya ce wala taqrabuhunna a wajen haila. Ina fata an gane. Jamil. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a babu mubasharatil ha'idi, babin da yake bayani akan rungumar jikin mai haila, wanda shine hadisi mai lamba ta 302, 302, amma hadisin yana da tsawo ne, ya faro tun daga na 299, wanda Nana Aisha take faɗa, qalat kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu min ina'in wahidin kilana junubun. Ni da annabi muna yin wanka a mazubin ruwa ɗaya, dukkanmu kuma wankan janaba muke. Kaga wannan hukunci daban ne, yana nuna cewa namiji yana da damar yayi wanka tare da matarsa, kuma wankan nan koda na janaba ne, koda kuma wanka ne ba na janaba ba. To kaga wannan ya nuna namiji zai ga tsaraicin matarsa, mata za ta iya ganin tsaraicin me mijinta. Abu na biyu, hadisi mai lamba ta 300 daidai, wanda shi daga kansa ya fara, amma ba daga kansa aka fara ba a babun. Sai ta ce wa kana ya amurni fa attadhiru fa yubashiruni wa ana ha'id, kuma annabi yana umarta ta in daura zani na da kyau ya rungumi jikina kuma alhalin ina al'ada. To akan wannan Ibn Hajar ya ce babun qauluhu mubasharatul ha'id, al-muradu bil mubasharati huna iltiqa'ul basharatayn lal jima'. Abinda ake nufi da annabi yana rungumar jikin Aisha, ana nufin fatar jikinsa tana taɓa fatar jikinta, ba wai suna saduwa aure ba. To amma kaga shi caye Qur'ani caye ba a rungumar mace kwata-kwata, ya kore babu a Qur'ani. Qur'ani caye Fa'tazilun nisaa wala taqrabuhunna. To da haka Qur'ani da ya ce fa'tazilu wala taqrabu yana nufin fil mahidi, yayi kaidi fa'tazilun nisaa fil mahidi. Kuma me ake nufi da mahid? Mace mai haila ba a ce mata mahid. Mafitar al'ada shine kadai mahid, gabanta inda jinin al'ada yake fita, ita sunanta ha'id. Da ita ake so a nisanta sai a ce fa'tazilul ha'ida. Da haka ka koma ka je ka koyi larabci na ilimi, ba larabci na bari wa biba ba. Fa'atazilun nisa a fil mahidi, ku nisanci mata a mafitar al'adarsu, amma ba a jigangar jikinsu ba. Ina fatan wannan an fahimta. To sannan sai mu zo ƙarya ta biyu da yayi, ya ce wai a sunna wai mutum yana da damar ya sadu da matarsa kawai sai dai yayi me, wai sai dai yayi sadaka da zinare ko rabin zinare. To wannan ha'inci ne, wannan ƙarya ce. Wannan hadisi da ya kawo a cikin Bulugul Maram ya kawo. Ibn Hajar shine mai Fathul Bari kuma shine mai Bulugul Maram. Da aka ga fassarar da ya a Fathul Bari da kansa, a Bulugul Maram bai fassara hadisin ba sai ya kawo shi. To amma Imamu San'ani sai ya fassara masa. Shi ma a cikin sharhuhukan da aka yi wa Bulugul Maram babu sharhin da ya kai Subulus Salam na Imamu San'ani. Bari mu ji me suka fassara wannan hadisin. Shin sun yi fassara irin taka ko ka kai taka fassara ce ta masu maganin gargajiya, su kuma fassara ce ta ilimi? A nan Ibn Hajar ya kawo shine hadisi mai lamba ta 133 a nawa, shi a nasa ba wannan lamba ya faɗa ba, a'a 160 da wani abu ya faɗa. An gane ko? Ya kawo wannan hadisin ya ce an Ibn Abbasin an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'id. Daga Abdullahi dan Abbas daga Annabi an tambaye shi game da matar da mijinta ya sadu da ita kuma tana haila. Ina ne inda aka ce kana son ka sadu da ita kawai ka sadu da ita kai sadaka? Ina bakin yake a nan? Idan Larabawa suka ce fi kaza, ana nufin ana yi masa fatawa game da wanda ya yi, ya riga ya yi a rashin sani ko bisa ga jahilci ko bisa ga kuskure ko bisa ga son zuciya, amma ya riga ya yi, ba wai zai yi ba. Wa yastabtunaka fin nisa'i, suna tambayar ka game da mata, ko kuma ana nufin abin nan gaba zai faru, ya riga ya wuce. Wa yas'alunaka anil yatama, daidai yake ba fil ladhi ya'ti kaza, fil nisa'i, fil yatama, fil khamri wal maisiri, abu ne ya riga ya faru ya wuce. Larabcin Qur'anin bai iya fahimtar sa ba, kuma yake kankan bai shigo na hadisi, wanda da ya tsaya ya fahimci larabcin Qur'anin, na Qur'anin ne zai fahimtar da shi na hadisin. Da haka mutumin da ya sadu da matarsa tana jinin al'ada, ba wai ana cewa ya je ya sadu da ita ba, ya riga ya sadu da ita. Kila lokacin bai san hukuncin ba, kila ya sani son zuciya ya ɗauke shi, kila kuma bisa ga kuskure ne sai da ya sadu da itan sannan ta gaya masa ni fa haila nake, ko sannan hailan ma ta zo suna tsaka da saduwar, wanda duk wannan yana faruwa. To idan mutum haka ta faru gare shi me zai yi? Bari mu baka misali yadda zaka gane fasarar da kai ta gatari. Yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatin ila ahlihi illa an yasaddaqu. Bai kamata mu'mini ya kashe mu'mini dan uwansa ba sai dai bisa kuskure. To ana nufin duk wanda yake so ya kisa ya je ya kisa ya kafara? Kaga baka fahimci yadda kafara take ba. Ita kafara ka riga kayi ne, sai yanzu kake neman mafita, sai a ce to je kai kaza. Amma ba wai zan yi to je kai kaza sai kai kaza, ba haka ake nufi da kafara ba. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fa kaffaratuhu. Mutum ya riga yayi rantsuwa sai bai cika ba, to sai je wannan. Amma ba ana nufin kai rantsuwa ka karya dan takama za ka yi kafara ba. Ba mahaukacin da ya wannan fasara sai kai mai maganin gargajiya. To da haka mutumin da ya sadu da matarsa kuma sai ta bayyana tana haila, yaya zai yi? Kala ya tasaddaqu bi dinar. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ya sadaka da zinari au bi nisfi dinar ko rabin zinari. To na farko yadda zaka san jahili ne shi kansa, wannan hadisin a wajen malaman hadisi hukumul mawqufi ne da shi, ba marfu'i ba ne. Zance mafi inganci fatawar Ibn Abbas ce, ba fatawar Annabi bace. Kuskure ne aka ce an Rasulillah. Shi yasa da ya bi littattafan sharhin da nake bashi shawara, farko za su gaya masa mawqufun alar raji.
Maganar Abdullahi dan Abbas ne bisa ga zance mafi inganci wanda ilimi ya tabbatar. Domin sau da dama su sahabbai saboda sun saba magana akan annabi, to wani lokaci sai su faɗi maganar su, su tabi'ai sai su ɗauka ai ta annabi ce. Su in suka zo ruwaita sai su ce wane ya ce annabi ya ce, alhalin in aka bi sai a gane a'a, wannan maganar sa ce ba ta annabi ba ce. Domin ɗalibi yana da dama ya faɗi maganar malaminsa kuma ya yi sharhi. To sai ka tsaya ka kula da kyau kake gane wacce ce maganar da ya rawaito, wacce ce kuma me sharhin. Ilimi ne yake tantancewa. To mun fa'idantar da kai wannan, mun san baka san shi ba. To sannan sai mu zo fassara hadisin. Wannan hadisi, wannan littafi na Bulugul Maram sharhin Subulus Salam na San'ani, to sannan kuma yana da ta'aliki na Sheikh Bassam. Bari mu ƙara maka ta'aliki don ka san maratib na ilimi. Bayan an samu matani, ana samun sharhi, ana samun ta'aliki, ana samun hashiya. Duk wannan matakai ne na fito da zance fili a fahimce shi. Amma kai kawai ka zo kana yi mutane fassarar gatari, fassarar wa qatala Dawudu Jaluta. Da haka Sheikh Bassam yake cewa ma yi ukhadhu min alhadisi, hukuncin da zamu ɗauko daga wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, yace taharimu wata'il haidi. Farko ma hadisin haramta saduwa da mai haila yake, haramta saduwa da mai haila. Amma kai ka zo ka ce wai hadisin ya ce a sadu da mai haila, wai mu da muke da wannan kazanta a littafin mu kazami. Wa qad qala ta'ala, Bassam yace domin Allah ya riga ya ce fa atazilun nisa a fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna, har izuwa ƙarshe. Sai ke cewa innal ladhi, abu na biyu da zamu fahimta na hadisin, innal ladhi yujami'u zawjatahu wa huwa ha'id fa alaihi kaffara. Duk wanda ya sadu da matarsa ta bayyana tana haila, to dole sai yayi kaffara. Ya tasaddaqu biha wa hiya dinarun aw nisfu dinari, zai yi sadaka da wannan abin kaffara din wanda shine ko dinare ko kuma me rabin zinare. Abu na uku sai ce alwada'u almuharramu huna huwa al-ilaju, abin da aka hana na yi da mata a nan shine saduwa ta aure. Sai ce amma mubasharatul ha'idi, amma rungumar jikin mai haila fi ghairil farji, ba ta saduwa ba, faqad jawwazaha fataqaddama jawazuha, halaccin ta ya riga ya gabata. Domin wancan hadisin na farko na cikin Sahih al-Bukhari da muka kawo, hadisin Aisha, kana ya amurni fa attaziru, anan shi ma an kawo shi. Sai ce to wancan hadisin ya riga ya yi bayani akan wannan halaccin. So da ka kai dan Kala Kato, ka sani cewa waɗannan abubuwan da kake faɗa shiriri takkace da haukaka, amma ba ilimi bane ba. Kai ka ƙi yadda da sharhin malamai, amma kai ka zo kana yin sharhi naka na kanka, kuma so kake naka almajiran su yadda da kai. Ka ce ba wani tafsiri, duk littattafai ƙarya ne, amma kai yanzu ka zo ka zauna kana ƙera naka littafin, mutane su bar na magabata su dawo naka. Domin duk kalmar da kake kawowa kake fassara ta, kai ma fassara kankin kanka kake kawowa. To ka ce a bar ta wani a kama taka, me hujjarka? Kuma da molanka, kuma kana fassarar nan ta gatari babu ita. Aya ta gabas ka lulluƙa kai yamma, aya ta sama ka faɗa kwata, kuma a dole kai fassara kake yi. To a ƙarshe akwai wata magana da ya faɗa wacce zan so mu ji ta a gurguje. To san yauwa.
Amma yanzu sai ka ce wai annabi wai yana runguma Aisha tana haila, wai yana ce mata ta daure gyauto, tashi cikin Sahih Bukhari ba. To mu Qur'ani ta yi wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaye ka game da haila, sai Allah ya kwana 6 ko 7. Wai daga nan in dai kwana 6 ko 7 suka wuce a ci gaba da mu'amala da ita. Shi kuma mai fiqh ya ce kwana 15, kaga nan ma sun yi saɓani. To amma mu Qur'ani hatta da ya kawo bai yi iyaka ba, ba a rungumar ta, ba a mu'amala aure da ita sai ranar da kan tawa Allah maza mu gangara wani. Wallahi kan tana.
To ala ayyata hal, a ƙarshe abin da yake cewa shi baya zagi, ba zagi ba duka, wannan hujja ya kawo. To bari ku ji daga bakinsa, shi a gwarancinsa wannan ba zagi bane.
Mun yi hankali shi ne tsakanin Buhari da Muslim kwara 100 muka ce in akwai mun ci uban Buhari, ci uban Muslim.
Kun ji abin da yake cewa sun ci uban Buhari, sun ci uban Muslim, amma shi a wajensa wai ba zagi yake ba, wai ba zagi, wai hujja yake kawa. To ba mu san bagwaran ina bane shi. Wannan duk kai a gwarancinka ba zagi bane. To da haka wannan yake nuna maka shiriri tasa da kuma haukacewarsa. Abu ɗaya zan saka mana shi ma wanda zan cike da shi na shiriri tasa da yake, shi ma ƙalubale ne, amma za mu amsa masa a ilmance a gurguje.
Nan ne Ce sahabbai sun sha giya. Na aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge. Wani ne ma ya gayyace su ya je masu abin ya inganci littattafai bayan Alƙur'ani ga su nan Tirmidhi. Ya fito karara albishir kwamfuta. To bari mu gangara mu leƙa wainar da ake toyawa cikin shi. Alaramma a cikin sunan Tirmidhi hadisi na 3026.
326.
326 a cikin Turmuzi nan ne aka ce sahabbai sun sha giya. Na aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge ci kuma wai bayan ayar da ta hana shan giya ta sauka ne. Bayan ayar ya tsaro na kan anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, an ce babban laifi ne giya, amma kuma bayan wannan aya ne wai kawai wani ya je ya shirya musu abinci ya gayyato su aka zo aka sha giya kuma aka bugu. Bari mu karanta hadisin.
To ku saurari hadisin da kyau.
Ya ce a cikin sunan Tirmidhi kenan hadisi na 3026 ya ce an Ali ibn Abi Talib qala sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman fada'ana wa saqana min al-khamri fa akhadhat al-khamru minna wa hadarat as-salatu faqaddamuni faqara'tu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Mu saurari hadisin. An ce daga Ali ibn Abi Talib, ka tuna su kansu suna lissafa cikin sahabbai yana daga cikin khulafa'ur rashidin, kuma haka ake faɗa ma. Bala sai ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf, wani sahabi Abdurrahman bin Auf in ji wai Ali bin Abi Talib ya ce ya yi mana ta'aman abinci, sai ya gayyace mu je dina ta cin abinci. Fada ana sai ya kira mu muka ci abincin nan, wa saqana min al-khamri, ya ba mu giya muka sha. Fa akhadhat al-khamru minna, sai giyar duk ta bugar da mu gaba ki ɗayan mu wai sahabbai. Wa hadaratis salatu, sai ga kuma lokacin sallah yayi. Fa qaddamuni, sai shi Aliyu ya ce sai aka sa in yi limanci. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai saboda ina buge da giya sai na ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, kafirai mu ma muna bauta ma abin da kuke bautata mu a gumaka. Fa anzalallahu, wai sai Allah ya sauka da aya ce la ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kan ku kusanci sallah matuƙar kuna cikin sukara. Wai sai suka fassara sukara ɗin nan wai maye ne na giya. Ita kuma wannan ayar kwata kwata ma ba ta da alaka da giya.
Gaskiya ne.
La taqrabu salata wa antum sukara, sukara ba giya ba ne.
Gaskiya ne.
Sukara duka guda uku ce cikin Qur'ani, ba wanda take nufin giya. Wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara, sai la taqrabu salata wa antum sukara. Me ke kawo wannan sukara magagi shine azaba wuya.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Shi yasa aka ce waja'at sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Ashe magagi shi a shagiya abu sunan shi ghaulun, shi yasa aka ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Tambele ake kiran shi.
Gaskiya ne.
Yanzu saboda Allah in ba cikin hadisi bai nan zaka ce sahabi ya sha giya. Wai nan ne aka ce sahabbai sun sha.
To a nan abin da za ku lura da shi ‘yan uwa abu guda uku. Abu na farko shine maganar cewa sahabbai sun sha giya bayan an saukar da ayar da ta hana shan giya. Duk a cikin hadisin babu wannan magana. A jahilcinsa da yake bayi da sani game da ulumul Qur'an. A ka'idar ulumul Qur'an idan aka kawo labari tiryan tiryan sai aka ce fa'anzala, yana nuna sai da abin ya faru sannan daga baya aka saukar. Wannan fa'ut ta'aqibi ce, tana nufin ƙarshen abin ya faru sai ga hukunci, la taqrabus salata wa antum sukara, daga yau kar ku sake kusantar sallah. To sannan hadisin da ayar sun yi muɗabaka, amma shi kuma ya saba musu. Hadisi ya ce an sha giya ne, sannan aya ta ce kar ku sake kusantar sallah kuna maye, sai ce maye a nan ba mayen giya ba ne. To kullum muna faɗa ku lura da kyau, duk mutumin da yake kafa hujja da aya dan wani son zuciya, to aya ita take ƙaryata shi. A ƙarshe sai ya ce waja as-sakaratul maut. Abin da ya kasa ganewa bambancin as-sukur da as-sakaratu. As-sukuru maye, as-sakaratu magagi. Shi a lokacin mutuwa shine ake magagi, waja as-sakaratul maut. Bai san cewa kalmar as-sukuru maye, daga nan aka samo sakran bugagge, daga nan aka samo sukara bugaggu ba. Bai san wannan ba a shiriri ta sa.
Ayar da ya kawo farkon suratul hajji, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Allah ya ce zaka ga mutane suna maye marisa, sai ce wa ma hum bi sukara, amma ba mayan giya ba ne, walakinna azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani. Ma'ana mutum yana iya yin abubuwa irin na mashayi amma ba shaye ba, saboda me? Saboda ba azaba. To amma sai ya sa kafa ya shure, wanda wannan tafsirin babu wata lugar larabci ta gaskiya da za ta goyi da bayansa, ballantana wani fassarar magabaci. Da haka ya ƴan uwa mu gane wannan mutumin yana fassara ne da kansa, amma wallahi larabci mai kyau da zai yi fassara da shi bayi da shi. Kuma muna ƙalubalantar ka, shin babu bambanci a larabci tsakanin sakaratu da sukuru? Ka ce wai shi yasa aka ce waje a sakaratul maut. Sakaratul maut daga sukuru ne? Maye? Sakara magagi. Inna lil mauti la sakarat. Mutuwa tana da magagi. Amma shi kayan maye daga nan ne aka samo as-sakranu, bugagge wanda yake marisa. Jam'insa shine sukara, fa'alan da fu'ala. An gane ko? To wannan kenan. To sannan abu na biyu wanda da shi za mu cike shine magana akan ala ayyati hal, insha Allah za mu sake haɗuwa a mahaɗa ta gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.